To, sai Allah ya dawo da ni.
Yaya, idan ka tafi yaushe za ka dawo?
Ba zan wuce shekara guda ba.
Shekara ɗaya ai yayi yawa.
Yayi yawa.
Har ka fito da jakar?
Na fito, zan wuce kenan insha Allah.
Ikon Allah. Cewa na yi, wai ko ka kira ƙanwarka ka gaya mata za ka koma? Me muna fa nake gaya maka?
Ban kira ta ba.
To ai na da kyau ka kira ta ka sanar da ita za ka tafi ko?
To bari in kira ta.
A'a.
Hello yaya.
Assalamu alaikum, ƙanwata.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau, ina gajiya.
Ya su Umma?
Umma suna nan ƙalau da kowa da kowa, alhamdulillah. Na kira ki ne in gaya miki zan koma wajen aiki insha Allah yanzu.
Yaushe yaya?
Yanzun nan. Yau ɗin nan insha Allah.
A'a. To bari in zo mu yi ban kwana.
A'a, ke fa amarya ce, lokacin da zaki fara fita ai bai ba.
Kai fa yayana ne. Kuma ka taso daga wani garin wajen aikinka ka zo auren ƙanwarka. Kuma shine ba zan zo mu yi ban kwana da kai ba kawai don ina amarya?
Kinga, ni fa har na shirya tafiya kawai zan yi.
Gaskiya yaya, gaskiya yaya ka daina ji da ni. Baka zo ka ga gidan ƙanwarka ba, gashi har kana maganan komawa.
Ki yi haƙuri ƙanwata, ban daina ji da ke ba. Gidanki kuma ina dawowa insha Allah zan zo.
To shikenan yaya, yanzu kuma sai yaushe zaka sake dawowa?
Ba zan jima ba, insha Allah.
To Allah ya kiyaye hanya, ya kai ka lafiya.
Amin ƙanwata, na gode.
Shi ma Ahmad ya ce wai ai maka Allah ya kiyaye.
Ki ce masa ina amsawa kuma ni ma ina gaishe shi.
Zai ji yaya.
To shikenan.
Auren soyayya muka yo da ni da ke. Ni a zatona za mu zama lau da ni da ke. Kin ƙi ki bi umarni na, abin da na ce ba za ki yi shi ba.